Falalan na mu ma yau ba mu ban gane ba, yi bayani. Sai ai yau malam ya yi bayanin falalan mutu'an nan kaza kaza, ni ma naga kai yau ya kamata da ni da kai mu samu. Haka muna fitowa akwai wasu 'yan samari guda biyu, ya ce to, ya ce Zakzaky ya ci kazar kazar kaza, daga yau ba za a sake zuwa talim ɗin ba. To shine abin da ya faru da wannan ɗan uwa ɗin, ya daddanna masa ashar, haka je har kotu. Ƙarshe dai al'amarin ya zo zama rigima. Mamuri sai sake kiran shi wancan ɗin cewa je ka sake ta, don ya ga ya zama rigima, ya je sake ta. Wanda yanzu abin da yake akwai, an gama shiryawa, ta sake kuma wurin tsohon mijin nata. Wannan fitinan da ta taso, gemun sa ina ganin alal akalli ni dai anan ban ga mai gemun wannan uwan ba, kamar yadda kai ka san shi malam Makinta, gemun sa da saje gashi nan ya cika sosai, amma shar gaba ɗaya aske shinsu. Idan kuka je kuka ga musibar da wannan abin ya haifar a Maiduguri, wallahi za ku yi mamaki. Innocent mutane waɗanda aka kashe su saboda an gansu da gemu. Lalle abin da aka ambata cewa cikin tambayar da malam ya ambata, lalle ta faru a Maiduguri. This is because an ɗauko sojoji ne sababbi daga jihohin kudu aka shigo da su Maiduguri, wanda armotan nan kusan guda 10 fa aka kai Maiduguri. Sojoji an abin reinforcement har an sake ɗauko 1800 daga Kalaba, kan su shigo Maiduguri ne aka gama aikin. GOC musamman da kansa ya je Maiduguri. Yaƙi fa ya'yan uwa aka yi gadan-gadan fa, yaƙi aka yi gadan-gadan a Maiduguri. To wannan ya sanya a lokacin sojojin ba sa iya differentiating tsakanin wane ne wannan, gemu ko suke lura da daga wando. Sun gudu sun shiga jama'a wa'yansun su. To saboda haka sai zamanto aka dinga kashe wa'yansu mutane. Akwai wani ɗan uwa da ya taɓa zama a gidana, wani ɗaki da na ba shekarar sa 2, yana sai da gwanjo. Ya fita ya rataye kayan gwanjonsa, fitowar da zai kan hanya suka haɗu da wayannan. Suna ce masa kai, juya da zai da gudu, suka tsammanin shi ne, suka harbe shi nan take. Ba abin da ya halakanta shi da wayancan. To kun ga wayannan abubuwan suna daga cikin musibun da tafiyar sa ta bari. Aka yi ta mitin mitin, wanda har kwana 2 kafin zuwan mu anan ranar Litinin sai da muka yi mitin da shi gwamnan, aka sa dokoki da hanyoyin da za a bi don tantance wanda yake ciki da wanda baya ciki. To wannan mutanen su sun lalle hakika sun ɗauko matan aure daga wurare da yawa, inda ya fi kowanne yawa shine daga jihar Bauchi, kuma kusan mace da ƙananan yara 121 zuwa Maiduguri, wa'yansu daga Katsina, wa'yansu daga wurare daban-daban, matan aure da 'yan mata marasa aure, da sunan za a je a yi karantar da su karatu, sun tara su a Maiduguri. Me dalilin su? Me dalilin su? Ko me dalilin su? Ba dalili bane na shari'a. Wallahu a'lam.
Allah ya kiyaye. To jama'a, saboda yadda lokaci ya taho, za mu yi ƙoƙarin karkarewa insha Allahu ta'ala. Kafin mu koma wurin Malam Aminu Gwandu, Malam Musa Sahabi, a Zaria kake, kuma kana daga cikin waɗanda suke karantar da maza da mata da yara da manya da 'yan islamiyya da makamantansu. Sannan kana daga cikin masu karantar da hadda Alƙur'ani da kuma alƙalai na ainihin gasar karatun Alƙur'ani. Me za ka ce game da waɗanda suka nemi kawo wannan ainihin da'awa da wannan aƙida wannan garin, kuma wanne hali ne a iya saninka suke ciki? Bismillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To gaskiya, kamar yadda malam ya saka ni a jeren giyar waɗanda za a yi zaman nan da su, a ƙarshe maganar da ya ɗinnan ita ce kawai na fahimci hikimarsa a kan haka. Lallai matasa da ke nan Zaria, kamar yadda ɗazun muka ambata dangane da wannan fitina da ta taso, Allah ya taimake mu. Ni dai ban san wani mutum ɗaya da ke kan wannan tsari na irin wannan tafiya ba da in na gan shi zan ce gashi. Kuma ina faɗin wannan tsakanina da Allah ne. Allah bai sanya ma wannan da'awa karɓuwa a nan Zaria ba. Kuma na san mutane shaidu ne na nan Zaria, ko da ake ganin Zakzaky na nan Zaria, amma ban san wani gari wanda ya kai matsayin gari da ake ganin gari ne a Najeriya ba, sai da ya zan in dai na je to na san 'yan shi'an da ke cikin garin sun fi na nan Zaria.
To, ni wannan fitina da ta taso da yadda na kalle ta, asali an fi wajahar da ita zuwa ga masu dangantuwa kai tsaye da Alkur'ani, don mafi yawan waɗanda suka shiga cikin wannan harkar galibinsu alarmomi ne. Jiya akwai ɗayan cikinsu ya gaya min aƙalla akwai mutum 200 da wani abu wanda ya san mahaddata Alkur'ani, amma da an kashe su. Kuma hadda ba wai hadda ta wasa ba. To jama'ar musulmi, ni dai na taɓa faɗi a wurin nan ga matasa cewa ƙur'ani kam gaskiya ne, kuma da yawa magabata sun ce shi ake fara ko shi ya kamata a fara karantar da mutum ko a gina iliminsa a kai. Amma an tambayi Al'imam Malik game da haddatar da yaro ɗan shekara 7 ƙur'ani ya haddace, ya ce ni ina ganin rashin dacewar haka. Imam Malik fatawarsa kenan aka haka. Me yasa? Saboda kun ga Abdullahi dan Umar an ce ya shekara 8 yana hadda Suratul Baqara, dan sai ya fahimci ma'anar. Sufyanu Thauri wata magana da yi wadda ni ita ce ta tsaya mun kuma take bani sha'awa kan irin matsalolin nan na alarmomi, shine wannan aya wata ran da ya ja sai ya ce tana ba shi tsoro. Qul ya ahlal kitab lastum ala shay'in hatta tuqimu Taurata wal Injil. Ya ce abin da ake nufi da iqamatuha shine fahimtarta sai kuma aiki, amma ba karatun ba. Imamu Ɗarɗushi shekararsa 530 da barin duniya, a shekararsa 500, watan bayan hijira da shekara 530 ya rasu kenan, yau rabon shi da duniya kusan shekara 900. Ye wata magana ƙarƙashin ayan nan, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Ya ce ma'anar amani a nan shine tilawatu ha kawai. A cikin Yahuda akwai jahilai, ba abin da suke sani na abin da Allah ya saukar musu na littafinsu illa amaniya. Sun dai iya karantawa amma ba san ma'ana ba, ba kuma su fahimtar ma'anar. Wallahi waɗannan mutane taso wasu an samu matsala. Kun ga kamar yadda Imamul Qurtubi ya ce a ƙarƙashin hadisin nan da ya kawo da manzan Allah ya ce wanda zai wuce gabe wa mutane limancin sallah shine aqra'uhum likitabillah. Ya ce to magabata ba su fahimci wai wanda ya iya karatu ba kawai, domin cikin waɗanda karatun kawai suka haddace zamanin Annabi ba wanda Annabi ya sa limanci bayan bashi, Abubakar yake sawa. Ya rinka kama ganganu cewa Abubakar su da kan sun ce afqahuna. Ashe ma'anar su suna ɗauka wanda ya fi fahimtar addini, ba wai tsura karanta ƙur'anin ba. Jama'ar musulmi, lokacin da aka fara wannan matsalar, wallahi malam ni a nan na yi matuƙar mamaki, domin alhamdulillah a nan na san ina karantar da littafin Uluwa na Tarbiyatul Aulad, ya kawo maganganu game da tashi a karatu, kuma ya tsoratar game da barin 'ya'yan musulmi a madarisul ajnabiya ko kuma ma'ahad na atabshiriya. To ga abin da su suke nufi, su ga abin da suke nufi, ko shi Bakar Abu Zaidin cikin wancan littafi nasa. Lokacin da matsalar nan ta taso da muka je Maiduguri, tun da na dawo nake ta kallon abin, sai na tsaya na samu wani littafi bayan karanta sa, tarihin shigowar musulunci Najeriya, cewa birnin Kano an tabbatar da fiye da shekara 1000 akwai mutane na rayuwa a wurin. A wannan lokacin da al'adunsu da ɗabi'unsu da tsarukan gudanuwarsu, har sun san su bulo na ƙasa su gini, su shiga ciki su zauna. Wanda sai na haɗa da wani ni tarihi da na sani, shekara 600 zuwa 7 Bature babu abin da ya sani na ilimi.
Duk inda ka ga Bature bai san ilimi ba, inda na kimiyya ko fasaha ne, Musulmi suka ɗauka suka kai masa. Za ka yi mamakin maganar ai, za ka iya cewa Imamul Bukhari ai Bature ne ko? To amma wannan irin kimiyyar da fasahar Musulmi ne suka kai ta yankinsu. To a daidai wannan lokacin ni sai abin na rasa gane waɗannan wai ya suka gaza fahimtar waɗannan ilmomuka.